Nake magana. Eh, Ummi, wannan bidiyon da kike nuna min jiya wanda ya magana akan Hadiza Gabon ɗin nan, Sadiq Sani Sadiq ne ko?
Na'am. A'a, Zaharaddin Sani Sadiq.
Zaradin Sani Sadiq?
Eh.
Zare. Ko ma menene da something Zaradin ko?
Something Zaharaddin.
Sorry. Wannan saƙon naka ne. Dan Allah fans, ina so ku taya ni sharing saƙon nan ya isa zuwa gare ka. Ban san ka ba, baka san ni ba, haka zalika Hadiza Gabon bata san ni ba, kuma ni ma ban san ta ba. Amma abu ne ta harkan sele, za mu ce dukkanmu mun san juna. I respect you a lot. I did not expect this coming from you. Gimbiya, shut up, I will come and slap you there. Ban taba expecting wannan daga gurinka ba. Wannan abin da ka so kake faɗa. Wallahi fans ɗinka ma na san ba su ji daɗin wannan abin ba ko kaɗan. Saboda muna mugun respecting ɗinka. Ka zo ba na goyon baya ko ɗaya daga ciki, amma abin da muka sani muka gani a social media shi nake magana a kai. Let's assume Hadiza Gabon, she made a mistake. Kai abokin aikin ta ne, you can correct her, amma addininmu da al'adanmu ba su ce mana idan za mu yi correcting ɗin mutum, mu yi correcting ɗin mutum da past ɗin shi ba, ko mu zage mutum da abin da za mu yi mushi correcting. Correct her. Dama sai ka ce tana wuyanka, sai ka ce daman kana jira ta yi iris. Wa'annan maganganun da ka faɗan nan, mu masoyanka da muke respecting ɗinka, mun sa shi a ɓangaren hasada. Ko ba hasada kake mata ba, mu mun sa shi a ɓangaren hasada. Me na cewa a gabanku ta zo? And so fucking what idan ta zo a gabanku? Ta zo a gabanku kuma Allah ya ɗaukaka ta. Za ka yi jayayya da wannan ne? Why saying it? Na farko kenan. Na biyu, there is this kalma da kake faɗa, wai a bar kaza a cikin fuffukin ta, kar a tona abin da aka yi wa. Kowa ya san in northern celebrities, Hadiza Gabon idan ba a kira ta a na ɗaya ba, wacce a koda yaushe take ƙoƙarin kare mutuncinta da taimakon marayun da take yi, wallahi idan bata zo a na ɗaya ba, za ta zo a na biyu. Abin da yasa na ce a na biyu, saboda ka kira sunan Aisha Tsamiya a ciki, ka sa sunanta a ciki. Waye ne bai yi wa Aisha Tsamiya shaida da cewa ita mutumiyar kirki bace? Mu abin da muka sani akan Aisha Tsamiya a ko ina, dole mu ce ita mutumiyar kirki ce, ko an ki ko an so, amma ta yi auren ta fita. Does that mean yar fim ne kawai koko tana da bakin hali? Sanin gaibu sai Allah. So abin da ta faɗa na cewa ita tana bawa upcoming ƙananan 'yan matan da suke tashiwa kada su shiga harkan fim, ina goyon bayanta 100%. Idan kai ma za ka zage ni, you can feel free and insult me. It's a normal thing. A social media ba abin da ban gani ba, babu wani sabon abu. Ni ina goyon bayanta saboda na farko, Hadiza Gabon an san idan ana magana a cikin 'yan Hausa fim, idan bata zo a celebrity na farko ba a cikin mata, za ta zama a celebrity na biyu, saboda ita da bakinta take cewa fim ya mata komai. Amma me yasa ta ba wa wannan baiwar Allah shawara da kuma masu so su shiga kada su shiga? Komi yana da advantage in shi da disadvantage in shi. She is talking based on experience ne. If she did not experience it, she's not going to say it. My brother, think deep. Kuma thank God, alhamdulillahi, ta faɗa disadvantage in, kuma ta faɗa advantage in, kuma which is a buɗe yake, kowa ya sani. Ni Sayyada Sadiya Haruna, babu wanda bai san me ba na siyarwa ba. Ina siyar da traditional manpower da kuma skincare products. Since I was 19 to 20 years a duniya na fara business in nan up to now. A lokacin na yi aure at early age, na yi aure at the age of 15 to 16. Kuma gani na zo na fita a gidan mijina at the age of 19 to 20, ina tallan manpower. Kuma lokacin ban kai jiki haka ba, ni tsiririya ce. So mutane sun yi judging dina, ya aka yi wannan yarinya karama da bata san komai ba, bata taɓa yin aure ba, kuma tana tallan manpower?
Huci na san komi, na taba aure, na taba haihuwa. Mutane sun yi misunderstanding dina. Up till now da nake muku magana a social media, akwai mutane da yawa da they are against me akan tallallukan da nake yi. Wasu su fasara ni a yar iska, but I don't fucking care because that is what is putting food on my table. To ko kanwata ce, ko ƴata ce yau Nana Khadija, ko ƙawata ce, ba zan ba ta shawara ta yi irin sana'ata ba. Saboda irin sana'ata shi ma yana da advantage kuma yana da disadvantage. Sana'ata ya yi min riga da wando. Kowa a social media ɗin nan zai min shaida. Saboda ba haka nake da ba. Amma disadvantage ɗin shi, ko mutum zai zo ya aure ka, sai ka ji ya ce sai da Sadiya Haruna za ka aura wani yar iska mara kunya mai tallan manpower. Sana'a na yayi describing ina as mara kunya. Zan so yata, bana so in yi aure ni a yanda nake haka. Ko karuwan da take good evening ne tana so ta yi aure. Balantane ni sai da Sadiya Haruna da sana'ata. Sannan point of correction, my brother, kai mata gorin aure. Aure nufi ne na Ubangiji. Kamar yadda baka san ranar mutuwanka ba, haka zalika kowace mace a duniya bata san ranar aurenta ba. Duk wanda ya gani ko ban faɗa shekaruna ba, Hadiza Gabon ta girme ni nesa ba kusa ba. Ni kanuwar bayarta ce. Sai Allah ya kaddara kuma a ni kanuwar bayanta na yi aure uku a duniya. Kuma na haihu, ina da ɗaya da bata da shi. Wayona ne ko dabara na? To haka Allah idan ya ce sai ya da Sadiya Haruna za ta aure maza 100, to kafin in bar duniya sai na bi kansu ɗaya ɗaya na aure su. Haka zalika Hadiza Gabon idan Allah ya ce ta zo duniya ne, haka za ta koma babu miji. Haka zalika da ka zage ta bata yi aure ba, da ka yabe ta, haka za ta koma ga Rabbana idan Allah haka ya kaddara a rayuwanta ba ta da rabon aure. Saboda waɗanda suka fita daraja ma suka zo a duniya sun zo sun tafi babu aure. So please, we are respecting you. Ba kai ba kowa in zai yi magana, ka tattauna magana, ka yi tunanin shi before you voice it out. Ko mu ma abin da aka ce mana mu yi a baya, in aka ce mana da kuɗi mu yi a yanzu, ba zan yi ba. Saboda me yasa? Yaranta da kuriciya. Amma kai da girmanka da darajanka zaka zo kana wannan magana, maganan ma akan mace. Kana son Hadiza Gabon ta fita ta mayar maka da murtani? Mu masoyan Hadiza Gabon, ko da ta fito ta mayar maka da murtani, wallahi wallahi sai mun fito mun yi bidiyo mun ce bata kyauta mana ba. Mu za mu yi magana a matsayin masoyanta. So babana, grow up. Kuma Hadiza Gabon tana ƙoƙari a Kannywood. Ni sai ya da Sadiya Haruna a farin sanin da na mata da kuma farin sani da na yi wa 'yan Kannywood, babu kamar Hadiza Gabon a komai. If you like, argue with your keyboard, that's your own cup of tea. Ni abin da na gani na sani shi nake faɗa. Kuma alhamdulillahi, she is still maintaining wannan stardom ɗin da take da shi. Ba kowa ba ne. Ina sanintan da suka tashi tare, ina suke? Amma ta ci zamaninta kuma tana cin namu. Kuma insha Allah za ta ci gaba da cin zamanin har Allah ya ɗoranta. Kuma sai ta yi tabbataccen tuba kafin ta bar wannan duniya da 'yan uwanmu musulmai baki ɗaya insha Allah. Ina wa kowa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara annabi daraja. Allah ya sa mu yi tabbataccen tuba kafin mu koma zuwa ga Rabbana. Light and love to every one of us. Thank you so much.
Assalamu alaikum jama'a, ina muku fatan alkhairi tare da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda wasu suka ɗauki TikTok daban, ni ma a yanda na ɗauke shi daban. So wani abu ne yake damuna. Gaskiya abin na damuna sosai. Shi yasa na ga ya kamata a ce in yi magana. Ƙila akwai shawarar da za ku bani a kai. Saboda abin na damuna. Babban abin da ke damuna kuma shine in ina bidiyo ko ina waya. Kun ga wa'incan kukan tumakan da kuke ji? Yanzu haka ina magana su suke damuna. Na rasa yadda zan yi. Abin na damuna fiye da tunaninku. Na Allah ku bani shawara.
Ko waya nake yi. Yanzu ban ma da dama in yi bidiyo haka in yi magana, sun dinga isana da kuka kenan. Shi yasa na ga dacewa muku magana. Kila akwai shawarar da za.